Labaran da muke ɗauke da su. Al'ummar Jamhuriyar Nijar sun yi maraba da ɗage takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa a ƙasar biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Shugaban Algeria a hukumance ya buɗe babban masallacin ƙasar, wanda shine masallaci mafi girma a nahiyar Afirka. Hakanan za a ji cewar Trump ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican a South Carolina.
Al'ummar Jamhuriyar Nijar sun yi maraba da ɗage takunkuman da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasar biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a bara. A lokacin wani taro da ƙungiyar ECOWAS ta gudana a ƙarshen mako, ta sanar da janye takunkuman da ta sanya wa ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Gini sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a cikinsu. Ga dai abin da wasu al'ummar Nijar ɗin ke cewa.
Magana Barista Abdullahi. To, ni dai abin da zan ce dangane da wanga cire takunkumi da aka yi, to sai in ce an latsa ni ba a ji taushi ba, an ji abin da tauri, abin ba ya yi ba ya zo da sauƙi ba. Shi yasa dan a ƙarar take dai ba dan Allah suka cire wannan takunkumi ba, kawai sun cire shi ne dan dai sun gani ba wata mafita.
Sunana Alhaji Hassan mai karafuna nan jihar Maradi. Yau muna da wata 7 da ɗan wani abu aka samu mu takunkumi, ba magani, ba shiga, ba hita, ba abinci, ba wuta. Yau kuma Allah ya nuna mamu ranar da aka ce an cire wanga takunkumi. Saboda hakan ga mun wa Allah dubun godiya da ya kawo mu ƙarshen wanga abun. Dan wanga abun Allah ne ya ga dama kawai ya cire mu wanga takunkumi, ba wani ba.
Mai magana sunana Mustapha Jano daga nan Maradi. Dangance da zaman da shugabannin ECOWAS suka yi, sun zamana sun ga cewa ya dace, ya cancanta wata 7 su cirewa Nijar takunkumai da suka ƙagaba mata da sauran ƙasashe irin Burkina, irin Mali. Ya kamata a yi nazari kuma ya kamata a nutsu mu san yanzu wace irin hulɗa ce za mu yi da su, musamman ma shugabannin awon ga ƙasashe kamar Najeriya da Benin.
Wasu daga cikin al'ummar Jamhuriyar Nijar kenan. To, gwamnatin Najeriya ta amince ta maida wutar lantarkin da ta yankewa Jamhuriyar Nijar bayan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙabawa ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Gini. A lokacin babban taron da ECOWAS ta gudana a fadar gwamnatin Najeriya da ke Abuja, Shugaba Bola Tinubu ya ce ba tare da ɓata lokaci ba Najeriya za ta maida wa Nijar wutar lantarkin da ta yanke mata. Dama dai a watan Agustan bara ne Najeriya ta datse wutar lantarkin da take baiwa Nijar a wani ɓangare na takunkumin da ECOWAS ta kakabawa a ƙasar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya sun cafke wasu mutane mambobin wata ƙungiya da ke hada-hadar miyagun ƙwayoyi da muggan makamai tsakanin ƙasashen Afirka. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin sanarwar da hukumar ta fitar mai ɗauke da sahanin daraktan yaɗa labarai Femi Baba Femi, ta ce an kama mutanen da hodar Iblis mai nauyin kilogram 1,044, sai kuma tarin muggan makamai da alburusai. Bayanai sun ce mutanen sun sauka a tashar ruwa ta Tin Can Island da ke jihar Legas bayan tasowarsu daga garin Durban na Afirka ta Kudu. Mutanen da aka kama sun haɗar da Falowo Samuel Kayode, wani ma'aikacin jirgi, da kuma Anjorin Idowu da Uzairu Ahmad Iguda, waɗanda dukkaninsu ma'aikatan tashar jiragen ruwa ne. Bayanan farko-farko da mutanen suka bayar ya taimaka wajen kamo wani Muhammad Muktar Sule, wanda yake jiran su a Najeriya don taimaka musu wajen rarraba kayan laifin. Sanarwar hukumar ta ƙara da cewa tun tasowarsu daga Afirka ta Kudu ta samu labarin irin kayan laifin da suka ɗauko, don haka ta shirya jami'an da suka yi ram da su ba tare da wani ɓata lokaci ba.
A Najeriya, babban bankin ƙasar CBN ya sake sauya dokar da ta kafa cibiyoyin canjin kuɗi, wato Bureau de Change, saboda tsarin ya ƙara yawan, wato sabon tsarin ya ƙara yawan kuɗaɗen da za a aje kafin su samu lasisin gudanar da harkar su. Matakin farko na samun lasisi za a aje naira biliyan 2, yayin da a mataki na biyu za su aje naira wato naira miliyan 500. Alhaji Awalu Sufiyanu mai sana'ar canji ne a Najeriya, ga kuma abin da ya bayyana kan wannan mataki. To, a gafarce mu.
Akalla mutane 15 ne suka rasa rayukansu a wani hari da aka kai wa masu ibada a majami'ar Katolika a jiya Lahadi a arewacin Burkina Faso. A cikin wata sanarwa da wani babban jami'i a cocin, Jean Pierre, ya fitar, ta ce akwai kuma wasu mutane biyu da suka samu raunuka. Harin dai da aka kai a garin da ke kan ya kasance ne a garin da ke kan iyaka da ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. 'Yar ƙasar Senegal Mati Diop ta lashe kyautar girmamawa ta Golden Bear yayin bikin baje kolin nuna fina-finai da aka saba yi a birnin Berlin. Diop ta lashe kyautar ce a fim ɗin da ta shirya kan gwagwarmayar dawo da kayayyakin tarihi da Turawan mulkin mallaka suka sace a nahiyar Afirka. Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan shine karo na biyu da wani shirin fim daga nahiyar Afirka ya samu nasarar lashe irin wannan kyauta mai daraja. A wani kayataccen biki da ya gudana a birnin Berlin na ƙasar Jamus ne aka gabatar mata da wannan kyauta. Fim ɗin mai suna Dahomey ya dubi yadda a shekarar 2021 ƙasashen Jamus, Faransa da Belgium suka jagoranci maido da kayayyakin tarihi 26 da Faransa ta sace a zamanin mulkin mallaka na tsohuwar daular Dahomey, wato ƙasar Benin. Wani ɗan jarida ko mai sharhin fina-finai a Senegal, Baba Diop, ya bayyana nasarar matashiyar a matsayin ƙwarin gwiwa ga matasa.
Wannan abin farin ciki ne a gare ni, domin na daɗe ina bin ayyukanta. Na yi matuƙar farin ciki da wannan ci gaba, wanda a yanzu ya fi ƙarfin a kira shi da ci gaban, tabbatuwar hazaƙar ta ci. Hakan kuma zai zama ƙwarin gwiwa ga matasa, musamman waɗanda suka santa da kuma sana'arta. Wannan na nufin komai zai iya yiwuwa, domin kasantuwar mu 'yan ƙasar Senegal ba zai hana mu gogayya da sauran ƙasashen duniya ba.
Mati Diop, wadda ya ce ga fitaccen mawaƙin Senegal Wasis Diop, ko a shekarar 2019 ta lashe kyautar Grand Prix kan wani shirin fim ɗinta mai suna Atlantic a bikin kalankuwan baje kolin fina-finai na Cannes.
Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya a hukumance ya buɗe babban masallacin ƙasar, wanda shine masallaci na uku a yanzu mafi girma a duniya kuma na ɗaya a nahiyar Afirka. Katafaren masallacin da zai iya ɗaukar masallata 120,000 a lokaci guda. An fara gudanar da sallah a cikinsa ne a watan Oktoban shekarar 2020, a lokacin shugaban na fama da cutar COVID-19 da ta hana shi halarta. Wasu masu aikin gine-gine huɗu sun mutu a Masar bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya nutse a wata korama da ke kusa da Giza, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka ruwaito.
Masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.